Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ajalin So kashi na 84, wanda marubuciya Surayya MS ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Fefar da ta bashi yana ɗauke da dokoki kamar haka. Wani maganar na ha'inci mai ɗauke da manyan kadarorin Alhaji da ta dawo da su sunanta. Duk sai ta tsara ta ce zai yi signing ya sa stamp ɗin Alhaji. Sannan ta haɗa bikin taro gobe, shi zai karanta kowa ya ji cewa kadarori sun dawo nata a kafafen yaɗa labarai. Na biyu kuma zai zauna da Nimra har ƙarshen rayuwar shi, amma a gidanta a matsayin horon da za ta yi mai a duniya na rashin kunya da rashin ɗa'ar da yake mata. Ta ce muddin ya ƙi ya sa hannu kuma ba za ta ɓata lokaci ba, zai ga sakamako. Ta kulle mishi duk wani hanyar da zai yi tunani. Mohan kuwa ya san ko da zai ƙwace kanshi a wajenta ba da garaje ba, haka dai ya yi signing a wannan fefa tare da sawa a ran shi kawai mafita yake nema, bai ji kamar zai yi defending ɗin kamar ta yi defending ɗin shi ba. Mafita ya shiga nemawa wanda ya san dole ya nemo shi kafin lokacin karanta wannan ya yi a gaban 'yan jaridu. Nan gida kuma Banafsha ta kasa samun nutsuwa, kowa na ji da abin da ke damun shi. Babban rashin hankali bai zo mata ba, sai da ta ji Hajiya Manur tana kuka tana gaya musu abubuwan da Mohan ya kira ta ya faɗa mata yadda suka yi da Lady. Banafsha ta kasa bacci, don haka ta saɓule cikin tsohon dare ta koma gidansu ba tare da kowa ya sani ba. Shigowar Mohan gidan ya sa Nimra ta sha mamaki sosai, musamman da Lady Zinata ta ce mata za su sake maimaita tarihin mahaifinta akan Mohan. Dama can haka ita ma ta auro ubanta, ta kassara shi, ta ƙwace arzikinsa, kuma ya zauna da ita dolensa har ya bar duniya. Nura ta ji daɗi sosai duk da dama tana fargabar haɗuwarsu da Mohan a gidan. Shi kuwa ko zama bai iya yi ba, yayi nan yayi nan. Duk yanda ya so kusa da shi, duk wanda ya zo kusa da shi, korarsa yake. Kowa sai da ya san mai zazzafan kai ya shigo gidan gaba ɗaya. Hasina ce ma ta ɗan takure shi da maganar banza har tana tunzura shi tana ce mishi ango. Hajiya Adama kuwa abin sam sai bai mata da ba, don har ga Allah tsoron Mohan take ji. Gani take jinin shi ba kamar sauran jinin mutane ba ne, tafasa yake yi. Tun tana danne harsashenta har ta furta ma Lady Zinatu cewa ita tana ganin Mohan ba zai risina ba, kawai ta mai da shi gida in ya so a yi sara ta wani gaɓar. Lady Zinatu ta ce ai komai girman zaki yunwa na haukatar da shi, don haka ita ma ba za ta risina ba sai ta ga ƙarshen taurin kan Mohan. Wani abin mamakin shine Nani Lala tana cikinsu kuma tana jin su duka, sabida ta daɗe tana da neman shiga aiki wannan gida. Da ta ga shekaru ya ja ba a neme ta ba, sai ta shigo neman letar iyayen Banafsha domin cika alkawarinta. A nan ne take aiki a matsayinta na mai goge-goge da zubar da kayan datti. Bata taɓa ganin Mohan ba, so ta san shi waye. Bata san shi waye ba, don kuwa ta gane yana cikin tashin hankali mai tsanani. Daga nan sai ta shiga yi masa laɓe tana bibiya akan labarin shi shi ma. Kafin a bacci sai da Lady Zinata ta yi Nimra concrete warning sosai Cewa kar ta je wajen Mohan yau, ta bari sai gobe in komai ya faru, amma zumuɗi da tension ya kasa barinta. Haka ta ɗebi jiki ta je ɗakin da aka aje shi a sace. Tsabar ma dame yake a kan kujera ta gan shi yana zaune ya dafe kai, babu alamar bacci a idanun shi. Abin da ake ta gudun shi ya faru, wannan tsanar da yake tsana tsakaninsu da can shi ya fitar a furucinsa ya jefe ta da shi. Gaba ɗaya a tsorace take da ta ga yayi fushi, bai ma tauna kalaman shi, kawai gaya mata yake. Ta yi kuka sosai don kuwa sun yi musayar kalmomi marasa daɗi tsakanin. Abun ɗaya ne Mohan bai mata ba a ciki, shika-shika rashin mutunci wanda bai ce ya sake ta ba, shine kawai abin da bai mata ba. Nimra tsabar takaici a garin fita ta haukace aka hango ta aka kai ma Lady Zinatu gulma. Ta so tun a daren ta je ta mata hukunci, amma jin an ce ta fita tana kuka, ta san Mohan ya ɓata ya yi mata abin da ya dace, sai ta bari sai gobe. Ita kuwa Nani Lala tunda ta laɓe ta ji duk abin da suka ce cikin daren, ta gane cewa Mohan ne dan Alhaji Muammar kuma mijin Banafshanta. Aitini ta saɓule ta gudu a gidan ta je neman gidan Dr. Mohan, ba ta samu gidan cikin sauƙi ba. Har sai washe gari da safe, nan ma da ƙyar da fitina ta samu shiga, inda aka kai ta falo aka je ciki kiran Banafsha. Nimra da baƙin fushi ta kwana tana jin tausayin Mohan, amma jiya da suka yi wancan faɗan sai ta ji kawai komai ya fanjama fanjam. Da safiyar ko cire rigar baccinta ba ta yi ba, ta kama hanya akan za ta je ta gaya ne Zinati tana bayanta 100% akan abin da za ta mishi, inda ƙari ma a yi musu yanzu ba ta damu ba. Tana kaiwa bakin ƙofar sai ta ji muryar Lady Zinatu cikin masifa da alama da an ta Adama suke magana. Da kamar za ta shiga sai kuma ta lafi nan ta ji labarin ciwon da ke damunta. Saboda Lady Zinata ba ta son san ta faɗi abu. Abu ka karya mata doka. Duk manyan dalilin da ya sa Lady Zinata take abubuwanta a kan Nimra sai da ta maimaita su cikin masifa. Kunnen Nimra har ya kangare wajen jiyo maganganun. Sai yau ta soma sanin wace ce ita, kuma ita ɗin ba komai ba ce a rayuwar Lady face abar da take amfani da ita kamar wata shara ta gama ta jefar. So gaba ɗaya ta shiga wani hali, wannan baya da bai dame ta sosai ba. Ai ruɗe ta koma ɗaki ta kulle kanta bayan gida tana ta fidda numfashi kamar wacce take neman ɗauke numfashinta. Allah ne kaɗai yadda ya san yadda take. Sai da ta ɗau tsawon awa ɗaya tana nan kafin ta fito. Bata tsaya ko ina ba sai ɗakin Hasina. Da sallama ta banko ƙofar ta tsaya a kanta. Kafin Hasina ta miƙe ta yi magana, Nimra sai ta nuna ta da bindiga. Gashi babu alamar ɗigon imani a kan fuskarta, san babu wasa. Tuna Hasima ta yi gwarab ta sauko da gwiwa cikin tsurkusawa tana cewa, "Nimra, me haka? Me wannan kike? Bindiga ce fa. Me haka ne ki aje bindigan nan?" Nimra bata ce ufan ba sai kokin ɗin bindiga ta yi kamar za ta harba. Hasina ta sa ihu da ƙarfi cikin razana. Wani tsawa ta daka mata ta ce, "Ki min shiru munafuka. Ai ko kin yi ihun kun kira su ba damuwa ta ba ne, saboda kashe ki zan yau ɗin nan." Cikin mummunan tsoro da bugun zuciya Hasina ta ce, "A kan me? Me aka yi miki Nimra? Don Allah ki kwantar da hankalinki. Please, me ke damun ki Nimra? Ni ce fa Hasina, Hasinanki." Cikin kuka mai cin rai da ƙarya da karya gaɓoɓi jikin Nimra ta ce, "Ban san ki ba. Ya kamata ki gaya min me ke damuna, dan na san uwarki ta faɗa miki komai a kaina." A mugun tsorace Hasina ta ɗago zubabban bakinta cikin ranta ta ce, "Wayyo Allah, shikenan Nimra ta san ba ta da lafiya." Wani tsawa da Nimra ta daka mata ya sa ta firgita, za ta miƙe tsaye sai ta Harba bindiga sama wanda ya ja attention ɗin kowa a mansion ɗin. Ai kafin minti 5 cikakke Hajiya Adama da Lady Zinata sun shigo ɗakin. Ganin Hasina suka yi tana karkarwa tana roƙon Nimra azauce cikin firgita da tsananin tsoro. Hajiya Adama ta yi saurin dawowa gefen ‘yarta tana cewa, "Dan Allah kai ki kashe min ita, ita kaɗai ce Nimra. Please ku bar wannan wasan." Nimra kuka take yi bata ce komai ba, duk tana jin su. Ita ma Lady tunda ta tsawatar sau ɗaya ta ga bata ji ta ba, sai zuciyanta ya bata cewa ba lafiya ba. Wai me ya haɗa ku? Ki bata haƙuri mana a sasanta. Lady, ki faɗi wani abu mana. Don Allah ki tsaida ita. Hajiya Adama duk a birkice tsakaninsu take. Cikin tsananin tsoro Hasina ta ce mama ta ga tambayar da Nimra ta mata, kuma ita tana tsoron amsawa. Hajiya Adama ta ce, "Ki faɗa kawai tunda ita ta tambaye ki. In ta kashe ki fa?" Cikin rawar jiki Hasina ta ce to, tana buɗan baki za ta ce fi sai Lady Zinata ta ce, "Dakata, kar ki sake ki faɗa mata komai, ki bar ta ta yi abin da za ta yi magani." Namira ta juyo ta kalli Lady irin da gaske kike, sai ta murmushin baki sanni ba. Ai tana juyawa ba zata sai suka ji tau ta ɗauki Hasina a ƙirjin ta faɗa ƙasa matacciya lokaci guda. Wani razanannen ihu Hajiya Adama ta sa ta faɗo jikin Hasina. Tana girgiza ta ta ce, "Wallahi ba ku isa ba, ba za ku kashe min ‘yata guda ɗaya ba. Mahaukaciyar banza, haihuwar asara, sha sha sha. Uwarki ma ba son ki take ba, ke ba komai ba ce, amfani ake da ke. Mushe ya fi ki daraja a rayuwarta. Har za ki mutu a aukace babu wanda zai taɓa ƙaunar ki Nimra. Kar ki damu da mahaifinki, mominki gaba ɗaya ta haife shi ne ta hanyar tsafi da kuma baƙin tsafi. Allah ya tsine miki muguwa baƙar ashana." Nimra sai ta sa hannu a kunne tana toshewa, tsaba a rikice take. Ji kawai ta yi an fincike bindigar a hannunta cikin bazata. Hajiya Adama na ƙoƙarin buɗe baki za ta yi magana sai ta Lady Zinata ta rufe ta a kai. Akan gare ta faɗo ƙasa ita ma matacciya. Nimra sai ta ɗago kai irin me kika yi? Wani kangararren dariya ta fashe da shi tana kallon Lady Zinata. Irin na kashe ya kin kashe uwa ko? To sai ra mu kashe junanmu. Nimra ta buɗe baki za ta yi magana Lady ta zaka mata tsawa ta ce, "Ki min shiru ko kuma yanzu na kashe ki na kashe banza." Wani wulaƙantaccen kallo waye damu ta yi Lady, tana so ta mutum amma bata ce komai ba. Na Lady ta shiga ba ta labarin ciwonta da kuma abin da ta dinga kashewa babu tausayi babu wani sakayawa a ciki. Ta ce, "Ni na mai da ke duk yadda kike saboda ni na haife ki da cutar da ke damunki. Tun daga nan ni ce da iko akan yadda rayuwarki zai fara kuma ya ƙare. A wannan lokacin kuma ina so na ɗauke ki na mai da ke inda kika fito. Kin san wajen?" Nimra ta ajiyar zuciya mai ɗauke da yanayin da ko shaiɗan ya gani zai razana. Sai ta matso ta ce, "Ina ne wajen? Gidan mahaukata ko?" Sai ta yi dariya. "Me yasa baki kai ni tuntuni ba sai yau?" Ta ce, "Oh, na manta, yadda kike so haka kike yi. Don haka Lady Zinata the Goddess, gaba ɗayan ku ko kuka cuce ni. Kina tunanin in kin yi hakan zan ce kin cuce ni ne? No, ai kanki kika cuta, kuma ki sani ba zan bakki ki tafi ba." Lady ta ce ko? Ta ce to shikenan. Bindiga ta ɗaga ta nuna mata da kyau a goshi. Babu imani ta ce, "Ko numfashi mai ƙarfi kika sake." Nan ta kira mataimakinta. Nimra tana ji aka shirya mata mental treatment a cikin wani ɗaki a gidan. Ta ce, "Don ke ‘yata ce zan yi miki haka.
Amma inda ba don haka ba da sai na sa a ɗaure ki da sarƙa a dinga treating ɗinki kamar mahaukaciyar da kike tun da can. Amma tun da jini ta ce ke ki nutsu ki zauna su aje ki suna duba lafiyarki. Da kuka da ihu da zagi da tsinuwa da haukacewa da birkicewa aka fita da Nimra kuwa sashen aka ɗaure ta a gado. Allurar farko na ciwon da aka yi mata sai da ta yi dogon sumewa ba ta farfaɗo ba. Kankace kwabo Lady ta sa an yi clearing ɗin komai da komai hidimarta akan Mohan, wanda ke faman neman layin matarsa ko da ya ji ya jiya take. Sai ya lura tun jiya da ya magana da Sajiya Manu kira bai shigo masa ba, haka shi ma nashi ya ki shiga. Matar nan ta sa an datse mai kira kenan, ya ce damn it. Yana juyowa suka yi ido da itan kuwa. Ta ce ina fatan ka shirya. Nan da awa 2 za mu je media saboda an shirya komai, kafafen yaɗa labarai, ka faɗa musu komai da komai. Ko tsayawa ta ji me zai ce ba ta yi ba, ta fita ta bar shi. Ɓangaren Nani Lala kuwa da Banafsha sai suka ga kamar a mafarki, inda Banafsha take ba ta labarin komai da ya faru. Ita ma Nani take gaya ma Banafsha cewa ta ga Mohan jiya a gidan Lady, inda ta ji gaba ɗaya hirarrakinsu har ta gane shi ne mijin Banafsha ta biyo ta. A nan ta sanar ma Banafsha cewa tsawon lokacin da take aiki ta yi bincike, ta san cewa har yau akwai original wasiƙar iyayenta, kuma akwai files ɗin Alhaji Muhammad tun na farkon sharrin da Lady ta yi masa da duk wani shaida, amma wajen babu mai shiga sai Lady da kanta. Sabida tsoro dukansu tashi suka yi gaba ɗaya suka koma gidan Hajiya Manur. Shigowarsu gidan Banafsha ta samu an yi cirko-cirko ana ta jimami, tsabar tashin hankali harajiyan birni ta fara magana. Garau yau nan ita ma Banafshan ta musu bayanin wace ce Nani Lala da duk abin da ta ce ta gani da kuma shaidu a gidan Lady Zinata. Sai dai kuma babu wani ƙwaƙƙwaran namiji da zai yi musu komai a kan. Banda su Sadiq, su kuma babu abin da suka iya, sai dai ma a jefa su cikin hatsari. Ga lokaci ya tafi, bai fi saura awa 4 wa'adin Alhaji ya cika ba. Wani tunani Banafsha ta yi sai ta shirya a sace ba ta faɗa ma kowa ba. Ta je gidan Maryam wajen Yaya Amir, bro ɗin Fazila. Sosai ya kazanta a kan kwamfuta don yana iya hacking sosai, yana iya datsar na'ura kowace iri ce. Tun tana makaranta ta san da haka. Don haka ta nemi taimakon shi ta hanyar yadda zai sada ta da Mohan, ta gaya mishi abin da ake ciki. Abin da hatsari a ciki saboda ita kanta Lady Zinata da tsafi a cikin lamuran ta shiga sabgar ta fito sai mai nisan kwana. But yanzu Amir ya amince ya yi. But yana da sakan 20 da zai magana da Mohan ta inda ba wani mahalukin da zai san sun yi waya. Shi kuma sai ya tashi sama da ƙasa yake. Shi kaɗai a ɗaki. A gidan sai ga kira ya shigo. Yana jin muryarta sanda ya ji wasu hawaye sun ciko idanun shi. Ji ya yi kamar ana tsaga mishi zuciya tsabar yadda yake jin takaicin abubuwan da suke faruwa. Da sauri a taƙaice ta ce masa babu lokaci, ga kuma abubuwa da suka samu, ya yi ƙoƙari ya san inda zai ɗauko waɗannan abubuwan a cikin gidan. Sai ya ce mata ta zauna da su Amir ɗin har nan da awa guda, kar ta koma gida. Hakan kuwa ya faru, jinin shi ya tafasa yake wajen neman hanyar da zai sada shi da wannan safe ɗin na ajiya na Lady Zinata. Mohan ya fi kowa mamaki, ya ji mamaki matuƙa. Ya zo ma bata sani ba, ta ji ya dafa ta sai ta ɗago ta kalle shi. Bakinta na ɓari cikin jimami ta ce Mohan, dama ashe ni mahaukaciya ce? Ya ce me? Sai ta fashe da wani irin sirtaccen kuka da sai da jikin shi ya sanyi. Cikin kuka ta shiga bashi labarin kanta da duk wani abubuwa na sheɗanci da ta aikata.
Gaba ɗaya kanta ya ɗaure gwanin tausayi, sai da hawaye suka sauko a idanun shi, shi ma bai sani ba. Bai taɓa jin a zuciyar shi zai yarda da furucin Nimra lokaci guda ba sai yau. A yayin da ko makaho ya san babu alamar wasa a ciki. Zama a gefen gadon ya dafe kan shi yana jimantawa cikin tsananin mamakin rayuwar duniya. Su Hanifa, Farida, Sajiya mama, duk wannan abin da ya faru Nimra ce a ciki kenan. Ya san wannan abin akwai shiɗanci da rashin imani zalla a ciki, amma kuma yanzu ba zai iya yanke mata wani hukunci ba. Wani irin adalci zai yi mata, ya ga laifinta ne ko kuwa ya ga saɓanin shi? Ita kuwa ta ga har ya ji tausayinta, abin sai ya bata mamaki sosai. Sai ta yi shiru tana duba yanayin shirin shi tana mamaki sosai matuƙa. To uwa, nan za mu dakata, sai kuma nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari, wanda kuma insha Allahu shine zai kasance ƙarshen labarin nan namu mai suna Ajalin So, wanda marubuciya Surayya MS ta rubuta. Muke kuma kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniya Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.